الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. والصلاة والسلام على هذا الحبيب الذي في مضيه شرفي وذكره طيب في مسمعي وفمي. هذا أبو القاسم المختار من مضر، هذا أجل عباد الله كلهم، هذا هو المصطفى أزكى الورى نسبا، سبحان من خصه بالفضل والكرم. هذا الذي لا يقبل الفرض من أحد ولا الأذان بلا ذكر اسمه العلمي، أغر عليه للنبوة خاتم من نور من الله مشهود يلوح ويشهد، وضم الإله اسم النبي إلى اسمه إذ قال في الخمس المؤذن أشهد، وشق له من اسمه ليجله، فذو العرش محمود. وهذا محمد صلى الله عليه وسلم المبعوث رحمة للعالمين إمام المتقين، صلى الله عليه وعلى آله وسلم تسليما كثيرا إلى الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna wa Allah maɗaukakin sarki godiya da ya ƙaddarci sake haɗuwarmu a wannan masallacin na sunna da ke wannan unguwa ta Mabera, wanda ke ƙarƙashin jagorancin babanmu kuma malaminmu a Sheikh Imam Malam Haruna Bawa Magaji hafizahullah. Ba don komai ba sai don gabatar da muhadara na wannan kwamiti mai albarka, kwamitin da'awa Jibi Sokoto South, wanda yake ƙarƙashin jagorancin babanmu malaminmu Imam a Sheikh Haruna Bawa Magaji. Allah maɗaukakin sarki ya ƙara ma malam da mu gaba ɗaya albarka. Wannan masallacin na Mabera, masallacin Edi, a yau shine za mu gabatar da muhadara insha Allahu ta'ala. Muna roƙon Allah ya muna jagora ga abin da yake so yake yarda da shi. Muna roƙon Allah ya zaunar da ƙasarmu da jiharmu lafiya. Rikicin da wasu ke jawo muna game da yaƙi.
نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Muna ƙara gode ma Allah maɗaukacin sarki mai kowa mai komai, wanda a cikin iyawarsa da yardarsa ya ƙaddara muka sake haɗuwa wannan masallaci domin ci gaba da wannan aiki daga cikin manya-manyan ayyuka a wannan addinin namu na musulunci, aikin da muka gada daga ainihin annabawan Allah da manzannin Allah da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sauran bayan Allah na gari. Kamar yadda Malam ya ambata, insha Allahu za mu ɗan ce wani abu gwargwadon abin da Allah ya ƙaddara ƙarƙashin faɗin Allah maɗaukacin sarki, wa zakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Ma'ana kai tunatarwa domin tunatarwa tana amfanin masu imani. Wato ita tunatarwa tana matsayin kamar ban ruwa ne ga ainihin itatuwa. Zukata suna da buƙatar a tunatar da su, kamar yadda itatuwa ke buƙatar a ba su ruwa don su rayu. Da zaran babu wa'azi to babu rayuwa. Magana akan alƙur'anin Allah da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam to shine rayuwa. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce, ya ayyuhal ladhina amanu stajibu lillahi wa lirrasul idza da'akum lima yuhyikum. Ya ku masu imani, ku karɓa kiran Allah, ku karɓa kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk sadda ya kira ku ga abin da shine rayuwa, haƙiƙanin rayuwa ta haƙiƙani, ba rayuwa wagga ta zahiri da kana ganin kana sheɗa ba. Ko da kana ganin kana sheɗa, amma idan rayuwarka ruhinka bai karɓar saƙon Allah, bai karɓar saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to wannan rayuwa taka rayuwa ce matatta, rayuwa ce ainihin matatta. Saboda haka muna roƙon Allah maɗaukacin sarki ya yi muna jagoranci. Ya ku ƴan uwa, a irin wannan yanayi abubuwan da za a yi magana da su suna da yawa, a kansu suna da yawa.
Sai dai a ɗan taɓa duk gwargwadon abin da ya sauƙaƙa, amma abubuwan suna da yawa. A ƙarshe ma sai dai ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan labudda ga duk musulmi mai hankali mai imani ya zama wannan kalmar tana a bakinsa, saboda Allah ya yi yabo ga waɗanda ke faɗin wannan kalma: allazina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Saboda haka ko shakka babu mun sani muna cikin musibbu, kuma manya-manyan musibbu, manya-manya waɗanda su ne mafi girman musibbu a rayuwa. Matsala ta rashin zaman lafiya da kuma matsala ta yunwa tana daga cikin manya-manyan matsaloli waɗanda ke ɗauke hankali su rikitar da mutane. Shi yasa Allah maɗaukacin sarki a cikin suratu Quraish yake cewa falyabudu rabba hadhal bait alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Su bauta ma ubangijin wannan ɗaki wanda ya ciyar da su daga yunwa, sannan ya amintar da su daga tsoro. Don Allah ya nuna musu cewa waɗannan baiwawwaki da ya musu guda biyu to sun isa su zama baiwa, sun isa su zama abin a goranta musu su dawo zuwa ga Allah. Saboda haka waɗannan matsaloli guda biyu wallahi matsaloli ne waɗanda lallai sun cancanta a kira inna lillahi wa inna ilaihi raji'una a kansu. Muna roƙon Allah maɗaukacin sarki, muna roƙonsa cikin ikonsa da iyawarsa da buwayarsa, Allah maɗaukacin sarki ya kawo mana sauƙi a cikin wannan rayuwa. Wa'annan matsaloli da muke fuskanta, Allah maɗaukacin sarki babu abin da ya buwaye ka. Allah mun kai kuka gare ka, Allah mun kai kuka gare ka. Wa'anda an riƙe da dalilai na su kawo muna wannan mafita ba su kawo ba, Allah ka sani, Allah ka ƙwace ka ba wa'anda ka iyawa, Allah ka kawo mana sauƙi ta kowane ɓangare. Abin da zai magana a kai ne kamar yadda na ɗan ɗauko magana, waɗannan abubuwa guda biyu. Waɗannan matsaloli da muke ciki suna da alaƙa da ɓangarori da yawa. Na farko suna da alaƙa da ainihin jagorori, ma'ana shugabanni. Sannan suna da alaƙa da masu hannu da shuni, suna da alaƙa da malamai, sannan suna da alaƙa da mu kanmu ɗaiɗaikun talakawa. Kowa akwai rawar da zai taka a cikin kawo sauƙi a cikin wannan lamari. Kowa na da rawar da zai takawa. Illa kawai rawar da wani zai takawa ta fi ta wani, domin mi wani ya fi wani, matsayin wani ya fi matsayin wani. Manya-manyan waɗanda za su taka mafi girman rawa a cikin wannan wallahi su ne jagorori, su ne jagororin wannan al'umma. Muna magana da malam ɗazu nake cewa sai ka dibi ƙasarmu, ka dibi jiharmu, sai ka ce irin dai mu ɗaya na ka rayuwa, mu talakawa babu wani jagora a cikinmu. Domin babu wata matsala da za ka duba a yanzu ka ce kana da wata madogara ta kawo maka ƙarshen wannan matsala, baka da ita. Kamar a ce mu kawai talakawa mu ne mu ke cin karenmu babu babbaka. Allah maɗaukacin sarki ya muna magani. Alhali Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Dukkaninku makiyaya ne, kuma dukkaninku za a tambaye ku ga duk abin da an ka ba ku kiyo. Duk wanda Allah maɗaukacin sarki ya ba ainihin shugabanci, ko da na mutum biyu ne, to wallahi sai Allah maɗaukacin sarki ya yi mishi tambaya akan wannan jagoranci da ya bashi. Saboda haka shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce mana a wani hadisi, innakum satahrisuna ala al-imara amma wa satakunu nadamatan yawm al-qiyama. Haƙiƙa ku za ku yi kwaɗayin shugabanci, za ku so a ce muku ku ne shugabanni, amma wallahi sai ta zama muku da na sani ranar ainihin alƙiyama. Saboda haka ya ku ‘yan uwa musulmi, duk waɗanda ke da bakin magana, wa'anda duk adda baki na su yi magana akan matsalolin da musulmai suke ciki, wallahi ya zama wajibi a kansu, ya zama dole a kansu, ya zama haƙƙi a kansu, wallahi tallahi na su yi magana. Idan ba haka nan ba, to ranar alƙiyama Allah zai tsayar da su ya yi musu tambaya. Fala nas'alanna alladhina ursila ilaihim fala nas'alanna al-mursalin. Allah maɗaukacin sarki ya ce za mu tambayi waɗanda muka turo saƙo zuwa gare su, kuma za mu tambayi waɗannan da muka turo da saƙo. Saboda haka shugabanni matsayin wakilai ne na Allah maɗaukacin sarki a cikin al'umma. Saboda haka sai Allah maɗaukacin sarki ya tambaye su, ya tsayar da su a gabanai ranar da babu tafinta tsakaninsu da Allah maɗaukacin sarki. Allah maɗaukacin sarki zai musu tambaya. A rayuwa ta duniya A rayuwa irin wannan da muke ciki ta harka ta siyasa, wanda ba za ka zama shugaba ba sai ƙarƙashin wane da wane da wane da wane, duk su sun ka haɗu sun ka yi ka ka zama shugaba. Saboda haka at the end za su zo su takura ka, su hana ka yin abin da ya kamata. To ranar alkiyama sai Allah ya tsayar da kai, in ya so sai ka san hujjar da zaka ba Allah akan ƙin tsayuwa da haƙoƙin da Allah maɗaukacin sarki ya ɗora maka. A wannan abin da ya shafi gaskiya jagorori kenan, dole ne su yi tsaye su ga cewa sun kawo ma al'umma gyara a cikin wannan rayuwa tasu. Abin da ya shafi ɗaiɗaikun masu hali da malamai, su ma suna da haƙƙi, suna da abin da za su yi, musamman irin abubuwan da ke faruwa na wasu daga cikin bayan Allah waɗanda ke ƙoƙarin ba da gwargwadon abin da Allah ya hore musu na ba da tallafi da taimako, kamar wannan bawan Allah da muka ji labarin ana sayar da ainihin tiyar shinkafa a matsayin ₦1,000 maimakon ₦2,000 da ƙari. To ka gani, waɗanda sun ka gani sun gani kuma sun tabbata. Saboda haka ai wannan haƙƙi ne na masu arziki su yi wannan, wajibi ne a kansu, ba wai ra'ayi ba ne, wajibi ne Allah ya wajabta musu, in ba su yi ba Allah zai tambaye su. Domin dukiyar da Allah maɗaukacin sarki yake ba bayan Allah, ba yana baka dukiya ba ne wai don kai. Kada kai ƙarunanci, inna ma utituhu ala ilmin indi, wannan ƙarunanci ne. Ka ce kai Allah baka dukiya kai yabba, saboda haka duk wanda bai da ya an kai bai da. Wannan akwai alama ta rashin imani tattare da mai irin wannan rayuwa. Saboda haka ba wai wannan bawan Allah ba, a'a, in ₦10,000 a gare ka kana da abin da za ka yi na taimakon bayan Allah da su. ₦10,000 in su a gare ka, duk wanda Allah ya kaddare waye gari da abin da zai ci a yinin nan, a yinin nan yana da abin da zai ci ya sha a wannan yini, wallahi yana da kyau a ce ya dibi wanda a wannan yinin bai da, ya taimaka mai da sauran abin da ya rage. Kada ka ce to yau, gobe, jibi, kai su kaka lissahi yau ɗinka da gobenka da jibinka, amma ba ka ribin yau ɗin kowa, balle gobe ne balle jibi ne, to kai ma kana cikin marasa imani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yu'minu ahadukum ko hatta yuhibba liman li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Yanzu kai kana son ka rasa abincin yininka, to ya an kai kana da na yau, kana da na gobe, kana da na jibi, ga wani bai da na yau, kai bai da na yanzu, amma tunaninka bai baka ka bashi koda na yanzu ba. Ina imani yake? Ina shi ka imani? Babu shi. Domin abinda imani, abinda muka sana imani, almu'minu lilmu'mini kalbunyan yashuddu ba'dahu ba'dha. Shi mun ka sani a tsari na musulunci, mai imani da mai imani kamar bango guda ne, yashuddu ba kamar bango da bango ne, yashuddu ba'dahu ba'dha. Sashe yana karfafar da sashe, da bangon ga da bangon ga akwai alaka tsakaninsu. Idan babu wancan bango kana iya tunkuɗe wanga ya faɗi, amma in ga wancan ya samu support, in ka ture shi wanga zai riƙe shi. To haka shi an ka sani ga mai imani. Duk wanda ba haka yake ba to imani ne yana da matsala. Duk wanda ba haka rayuwa ta take ba, bai jin cewa in ɗan uwana musulmi bai da, bai jin cewa ni ban da, to wannan ba mai imani ba ne, bai da imani. Ka koma ka caza ka binciki imaninka, imanin kana da matsala. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa mithlul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim mathlul jasadi idha ishtaka minhu udhun tada'a lahu sa'irul jasadi bis-sahari wal humma. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa abinda an misalin masu imani, misalin masu imani, idan kana da wannan siffa da an za a faɗa wannan hadisi to kana da imani. Amma wallahi in baka da ita to wallahi ka binciki imanin ka, kai ƙoƙari ka dawo cikin masu imani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce abinda an misalin masu imani fi tawadduhim, a cikin soyayyarsu da juna, wannan yana son wannan, wannan yana son wannan, wa tarahumihim, da kuma jinƙansu da tausayinsu ga juna, bayan soyayya ga tausayi ga jinƙai, wata aqufihim, da kuma tausasa ma juna. Abinda an misalin su to mithlul jasadi, Kamar misalin jiki guda ne. Musulmi, mumini da mumini kamar jiki guda ne, abu guda ne. In dai ga imani to abu guda ake. Abinda an misalin su a ainihin soyayyarsu da ainihin rahamarsu da kuma tausayinsu kamar jiki guda ne. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo mana da bayani, yace idza ishtaka minhu udhun, idan gaba guda ta jiki ba ta da lafiya, gaba guda ta jiki ba ta da lafiya, mu ɗauki kanka kana jin alamar ciwon kai, Annabi ce tada'a lahu sa'irul jasadi bisahar wal humma, sauran jiki dukkani ne zai kamu bisahar da rashin kwana, wal humma da kuma jin zazzaɓin. Kanka abbe da lahiya, zaka ji tsararka na ciwo ko zaka ji gabanka na ciwo ko zaka ji jikinka yana makarkata ko gaba ɗaya zaka ji komai baka iya yi. A hannunka ka ciwo ba shi ka ciwo ba, ba ƙahonka ka ciwo ba, ba zuciyarka ka ciwo ba, kanka ka ciwo. To ya anka dukkanin sauran jiki ya ɗauka, saboda ƙwaƙƙwarar alaƙa da a tsakanin kai da dukkanin sauran jiki. To wannan shi ake so, haka ake son masu imani su kasance. Idan mai imani guda bai da lafiya, ya zamo kamar dukkanin masu imani ba su da lafiya. Idan mai imani guda yana jin kunci, yana jin damuwa, kamar masu imani gaba ɗayansu ba su da lahiya. Wannan yanayi da muke ciki, Allah maɗaukacin sarki ya yi ta jawo hankalinmu, ya yi ta yi muna kashe da kada a kai haka, ya yi ta yi muna kashe da ha, wallahi Allah ya ta yi muna kashe da, ya yi ta alatin ɗinmu kada mu bari a kai haka. Yana nuna muna ba za a iya kai haka ha, amma ina muna ganin kamar ba haka ba ne. Allah maɗaukacin sarki yake cewa alam ya'ani lil ladina amanu an tahsha'a qulubuhum li dhikrillahi wa ma nazala min al-haqq wa la yakunu kal ladina utul kitaba min qabl fa tala alaihim al-amadu fa qasat qulubuhum wa kathirun minhum fasiqun. Allah maɗaukacin sarki ya ce wai lokaci bai baga masu imani, alam ya'ani lil ladina amanu, wai lokaci bai baga masu imani an tahsha'a qulubuhum li dhikrillah, zukatansu tsoro ya kama saboda ambaton Allah, karatun ayoyin Allah da ake yi musu wa'azi. Lokaci bai ba da zukatansu za su ɗauki imani, su ɗauki wannan wa'azin da aka yi musu, su wa'aztu da wannan ambaton Allah da aka yi musu. Wa ma nazala min al-haq, da abin da ya sauka na gaskiya alqur'ani da wasu wa'azoza da ka sauka wa'anda ga sunan muna gani physically. Allah ce wala yakunu kallazina utul kitaba min qabl, kada fa su yadda su zamo kamar waɗanda aka ba littafi gabanin su fa, Yahudu da Nasara, ana ta kiransu, ana ta kiransu, ana ta kiransu, suna kin karbawa fa, har akai lokacin da abubuwa za su lalace. Kada su yadda akwai wannan lokaci. Allah madaukakin sarki ya ta ja mana hankali, ya ta mana kashedi. Wa ma nazala min al-haqq wala yakunu kallazina utul kitaba min qabl fa tala alaihim al-amru fa qasat qulubuhum, zukatahum suka kekashe suka bushe, ko akai ne ya sani. Allah ce wa kathirun minhum fasiqun, mafi yawan suka zama fasikai. Saboda haka mafi yawan mu mun zama babu ruwanmu da addinin mu, babu ruwanmu da ƴan uwanmu. Saboda haka dama shi ake wa gudu, kuma gashi ta hawo. Allah madaukakin sarki ya agaje mu, Allah madaukakin sarki ya ba mu ikon gyarawa, Allah madaukakin sarki ya kawo mana mafita a cikin wa'annan lamurra. Har yanzu ne game da abin da ya shafi tausayawa, wanda rashin tausayi yana daga cikin abin da ya kawo mu cikin wannan yanayi. Babu tausayi. Dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya muna a wani hadisi, irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Saboda haka yanzu sai ka ce bayan Allah muna nan muna ta addu'a, ko ba mu addu'a, muna nan muna ta roƙon Allah, ko ba mu roƙon Allah. Amma wani lokaci in kan natsu ka tsaya kai nazari, sai ka ce to wai a al'amuran nan suke, ana dai kiran Allah, ana kiran Allah, amma abun kamar shiru, kamar ba a kiran Allah maɗaukakin sarki. To menene sirrin, menene matsala? Wallahi rashin tausaya ma juna na daga cikin matsala. Dan daga cikin sharuɗan da Allah ya sane ya tausaya, mu ko mu tausaya ma junanmu. Irhamu man fil ard yarhamukum man fis sama. Akwai abubuwan da ba addu'a ba ta tasiri in babu su. Akwai su, daga ci akwai wannan matsalar ta tausayawa. Addu'a ba ta tasiri in ba a tausayin juna, ba ta tasiri. Domin tausayin juna ya fi tasiri wurin saukowar rahama bisa ga addu'a, ya fi tasiri bisa ga addu'a. Kamar da kasan Tashi tsaye a yi wa'azi, a kira al'umma, yana da tasiri bisa ga addu'a. Hasali ma shi wannan ɓangare Allah Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna muna ko an yi addu'a ba ta tahiya, ko an yi Allah bai ansatta, matuƙar kowa ya ƙyale kowa, babu rahama ta ba da abin hannu, babu rahama ta wa'azi. Domin ita shi ma wa'azi ai rahama ce, nasiha ce. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya muna wannan a hadisi ingantacce, ya ce la ta'muruna bil ma'ruf wala tanhawunna 'anil munkar aw la yusallitanna Allahu 'alaykum shirarukum fayad'u khiyarukum fala yustajabu lahum. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wallahi ku tashi tsaye ku rinka umarni da aikin alkhairi. Wallahi a tashi tsaye, wallahi yanzu umarni da aikin alkhairi ya karanta, ya karanta, ya yi karanci, gaya karanci. Idan ka yi muƙabala irin buƙatuwar da akwai ta a tashi a yi wa'azoza, idan ka yi muƙabala da wannan za ka ga wa'azi ya karanta, wa'azi ya karanta, saboda masu wa'azin sun karanta, hankali ya ɗauku ya tafi inda bai kamata ya tafi ba. Annasu fil faqr, amma kuma annasu yakhafuna al faqr, amma kuma hum fil faqr. Mutane suna jin tsoron talauci, amma kuma suna riƙe da asbab na talauci. Talauci za mu cewa ya hana mu tsaya mu yi wa'azi, kuma wa'azin shine maganin talaucin. To kenan yaushe za mu hita da cikin talauci? Muna hita ciki ko ba mu hita ciki? Mu ce talauci ya hana mu mu yi sadaka, kuma sadaka ita ke maganin talauci. To kenan yaushe za a hita cikin talauci? Ba a hita, don ba a kama hanya ba. Duk wanda adda, kamar da na faɗa ɗazu, abin da ya kadibi, to gobe da jibi shi kadibi. To kuma goben ga da jibin ga in sun haƙari, to kuma sai ya dawo nan ɗaya bai da kunya, kuma ya dawo zuwa wajen Allah, kuma ya ce ya roƙi Allah, Allah ya bashi. Ya baka mi? Mi zai baka? Allah jiya da ya ce ka bashi, ya baka na gata, ka ce baka bai, kuma bayan shi ya baka, ka ƙi bashi yau, ka ƙi bashi gobe, ka ƙi bashi jibi, amma kuma ya ƙare suka koma ka ce shi baka, shi na baka. In ka ga ya baka, wala istidraji na ya maka. Gare ya taɓa ka, ka gano cewa kayi laihi. Domin duk lokacin da ka ba bayan Allah, ka ba Allah. Haka Allah ya ce, man zallazi yuqridu Allah ko qardan hasana, wa zai ba Allah rance? Kuma ka je ta hikima ta Allah, sai Allah ce in ka bashi ba shi kenan an wuce wurin, baranta mai na kai. Da Allah an karanta ana dawa da shi ko ba a dawa da shi? Kuma ba irin dawon mutane ba, qardan hasanan, rance mai kyau, fa yudha'ifahu lahu adha'afan kathira, ya ninninka ma kuma ninninka kuma mai yawa. Yau in kana tare da wani mai arziki ko wani wanda adda wani matsayi na siyasa, zanzana ma kakai ya ce ka ba wani kaza ko ƙarshen ta kamin ya baka su sai ka wahala, kamin ya misan ma abinka sai ka wahala, amma ka amince ma wannan wahalar. Ga wanda in ka bashi ba tare da wahala ba zai misan maka. In dai ka bashi da imani, to zai misan maka ya ninninka maka. Masalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamathali habbatin anbatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha wallahu wasi'un alim. To duk wannan ayoyi ina sun kai? Ina sun kai? Muna ji su ana karanta su ko? Amma nan muka barin su, ba mu aiki da su, nan muka barin su. Ya ku yan uwa, haƙiƙan mu dawo da wannan soyayya, mu dawo da wannan jinƙai da tausayi, mu dawo da shi a cikin al'umma domin Allah ya kawo mana sauƙi. Yarhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Ku tausaya ma waɗanda ke cikin ƙasa, ko kuma Allah ya tausaya muku. Yau ɗin ga da daddare kana da abinci wanda zaka ci da daddaren ga yanzu yanzu. Wani tun da safe in ba ya sa'a ba, daga karin safe har yanzu bai koma cin wani abu ba. Ko magidanci ne, yana da iyali.
Ba shi kaɗai yake ba, ga ƙananan yara. Amma kullum kowa abin da ya karibi kai ne, kowa kai ne ya karibi. Wannan son kai shi na haka tasiri gare ka in ka zama babban mutum. Domin kyakkyawar safiya tun daga ta aka gane ta. Irin wannan rayuwa ita ce agga asali shugabanni tun suna ƙanana. Tun suna ƙanana wannan rayuwar ce a cikin jininsu. Saboda haka ko sun kai wani wuri ba su tausayi, ba su tausaya mana ƙasa gare su. Laysa minna man lam yarham sagirana wala yuwaqqir kabirana, wanda bai tausan ƙanana na ƙasa gare shi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce bai tare da mu. Babu tausayi, babu jinƙai, babu tausayi, babu jinƙai. Saboda haka sai Allah ya ƙyale kowa bai tausaya ma kowa, bai jinƙan kowa, saboda kowa bai jinƙan kowa, kowa bai tausayin kowa. Saboda haka ya ku ƴan uwa, tausaya ma juna yana daga cikin manya-manyan sabubba na kawo sauƙi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce as-sadaqatu burhanu, sadaka dalili ce. Malamai suka ce bai bayyana ba, bai kayyade dalili kan kaza ba, sai ba abin mutlaqan. Sadaka dalili ce, dalili ce na komi. Duk wani abu mai kyau, wani abu da haka so, to sadaka tana iya zama maka dalili na samun wannan abin. Ko menene, duk wani abu da kaka so in kana sadaka, to sadaka za ta zama maka wannan dalili. Ai daga cikin maganganun da Khadijatu radiyallahu anha, matar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta kwantar ma Annabi sallallahu alaihi wasallama hankali ne lokacin da mala'ika Jibril ya isko shi cikin kogo, ya to yana zammiluni zammiluni. Daga cikin maganganun da ta yi mai tace kalla wallahi la yukhzi kalla, wallahi Allah ba zai kunyata ka ba. Daga cikin maganganun da ta ce wallahi kana taimaka ma wanda bai da, kana fidda wanda bai da daga cikin matsala. Yana daga cikin maganganun da ta yi mana cewa lalle ko Allah ba zai kunyata shi ba. Saboda haka a rayuwar mu dole mu zama cikin kunyata, cikin tashin hankali, cikin halin kakani kayi, saboda ba mu taimaka ma junanmu. Hatta da wa'annan shugabanni da kake gani, wallahi da a ce mu talakawa za mu yi riko da Allah riko na gaskiya, wallahi sai Allah ya muna maganin su. Da za mu yi riko da Allah riko na gaskiya, mu manta da su mu dawo zuwa ga Allah, to wallahi har yanzu mu dawo zuwa ga Allah ba, har yanzu gare su mun ka dogara. Har yanzu tunaninmu, dogaronmu yana can gare su, bai dawo zuwa ga Allah ba har yanzu. Wallahi bai dawo ba, yanzu haka bai dawo ba. Yau da za a ce masalan a samu matsala wani ɓangare, a ce wani zaɓe da an kai an soke za a sake wani, sai ka da mutane za su koma mahaukata dangane da abin da shafi zaɓe. Har yanzu wala ba ga Allah mun ka dogara ba, har yanzu hankalinmu bai ga Allah. Daga cikin abin da zai nuna maka wannan, hankalinmu har yanzu bai ga Allah maɗaukacin sarki. Duk lokacin da an ka zauna baka jin mutane sun zauna suna kiran Allah, yadda za a taruwa wani wuri a yi daba ana magana siyasa, ba ka ganin an dawo an zauna masallaci, kowa to ya zauna yana kiran Allah. Shi yasa lokacin da mallan ke magana cewa an ce a taimaka, wai a taimaka a za a saurari wa'azi, a taimaka, a taimaka a zauna a saurara, wai taimakawa na za a yi a zauna a saurara wa'azi. Kuma haka na abin yake fa, sai an ci mutane su taimaka su zauna da Allah a ba da haɗin kai a zauna a saurara. Saboda Allah ina hankali yake wa'anda a cikin wannan yanayi, wai sai an ce maka wai ka taimaka ka zauna ka saurari wa'azi. To ban san wata hanya da an gare ka ta samun mafita a rayuwarka ba in ba ka zauna ka saurari maganar Allah ba, zuciyarka tsoron Allah ya kama ka domin ka samu gyarawa ko da na yini gudana, ko da gyara na yini gudana ka samu. To amma ina ba na hankali yake ba yanzu. Dabar da mutane ka yi malam ta tattaunawa akan zagin 'yan siyasa da yabon 'yan siyasa, ko wangana zagin ɗan adawa ta yi, wangana zagin ɗan gidanai. Wannan dabar da aka yi malam, da a ce dawowa na aka yi a samu su zauna su kira Allah, su zauna su kira Allah, musamman irin wannan rana ta yau, ranar Juma'a, mafificiyar rana wadda cikinta akwai sa'a, ba bawan da zai dace da ita yana roƙon Allah a cikin fasi sai Allah ya karɓa mai. Kuma mun sani, kuma wai muna cikin matsala muka cewa don cewa na muka yi da baki muna faɗi.
Amma wallahi ba mu kama hanya ta neman mafita ba. Da kyau lokacin da za mu zo mu tarar da masallacin ga kowa na zaune yana kiran Allah, yana salatin ma'aikin Allah, yana istighfari, yana hailala, yana inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, don musiba ta same mu. Amma ina hasali ma abin da muka tarar da ana yi magana 'yan siyasa, an yi kaza ba a yi kaza ba, za a yi kaza, za a yi kaza, wacce maka za a yi kaza. Duk wani abu da ka san ana yi yanzu babu abin da ya kai muna at-ta'amu min al-ju' wal amn min al-khawf, babu abin da ya kai muna wannan. Ya za a yi mu aminta daga tsoron da muke ciki? Ya za a yi mu samu abinci daga yunwar da ake ciki? Ko da ga abincin mi gare ka na sayan abincin, tiyar shinkafa, a aje ma maganar shinkafa, tiyar gero ₦1,000 da ƙari, tiya ta gero ₦1,000 da ƙari, tiya ta gero ₦1,000 da ƙari. Garin kwaki, wani ya so gari, buhun gari ya ƙare. Wani ya to ya ce, wani baka ɗauko gari wacce ina wallahi ko da nake yanzu 4,000 buhu ya ƙara kai tsaye, 4,000 ya ƙara nan take ya ƙara 4,000, ya ce ban sauwa sai ya game gari kowa ya san cewa ya ƙaru sannan in sau, amma yanzu in so cewa za a yi ni na adda tsada. Shi ina sai 900 kwano, yanzu sai ya kai 1,100 tiyar gari 1,100 naira 100. Kuma baka san yanzu kai an ka ce maka ka ga alamu na ana ɗaukar wani mataki na cewa akwai yiwuwar za a samu sauƙi, ba ka cewa awo, ba za ka ce awo ba, ba za ka ce i ba. Saboda haka ya ku ‘yan uwa musulmi, mu talakawa mu za mu dawo mu kama Allah, sai Allah ya kama mu ya mana magani. Mu za mu dawo mu kama Allah. Allah ce fadhkuruni azkurkum, ku tuna ni, ku ambace ni, ni kuma in tuna ku in ambace ku. Ku tuna ba ne wallahi tunin da zai muna ba zai sa ya kula da mu ba. Ai dama an san da mu, an san da halin da ƙasa take ciki, an san da halin da ƙasa take ciki. Amma ya sa an ɗaukan mu wasu matakai da za mu ji sauƙi bai sa ba. Wallahi da Allah na mun ka runguma kamar da mun ka rungume 'yan siyasa ga, wallahi da yanzu Allah ya muna mahita. Don shi Allah ba butulu ba ne, su kuma waɗanga butulu ne, wala butulallin mutane ne. Don ko siyasanci ɗai ya kamata a saka ma al'umma. Saboda haka ya ku 'yan uwa, mu dawo mu gyara, mu tausaya ma junanmu, mu sauko daga nau'ukan saɓon Allah da muke yi. Shi ma Allah maɗaukacin sarki ya yi magana akan wannan. Daga cikin sabubban da ke kawo fitina da bala'i da musibu da musibbu akwai saɓon Allah. Allah maɗaukacin sarki ya ce zahara al-fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas. Allati liyudhiqahum ba'd alladhi amilu la'allahum yarji'un. Ta ji wani sirri na ƙarshen wannan aya, liyudhiqahum ba'd alladhi amilu la'allahum yarji'un. Allah ce zahara al-fasadu fil barri wal bahr, barna saɓon Allah ya bazu ya bayyana, ba ɓoye aka yi nai ba, bayyana aka yi nai. Da na za ka ce gidajen karuwanci suna can waje, duk wanda ta shi ya kai kai nai. A'a, yanzu gidajen karuwanci cikin lunguna suke, cikin lunguna suke, ɗakunan samari da 'yan matan shiya na aka karuwanci. Samari cikin shiya kuma an sani. Kaga yarinya ta zo ta shiga ɗakin saurayi, sun keɓance sun yi fasadi, ta haito ana gani sai dai a dawo gehe ana tsegumi, babu mai cewa ko ƙala. Ga shaye-shaye shi ba a ko magana, ya zama ruwa, ya kasa ana shan ruwa haka samari ka shaye-shaye. Sau ina magana hankali take? Ina magana hankali ana shaye-shaye? Ina magana a san inda gabas take ana shaye-shaye? Ya bayyana ta'addanci babu irin wanda ba a yi. Allah ce bima kasabat aidin nas, duk wannan mutane da hannun suke aikata wannan. Allah ce to wallahi li yudhiqahum, wallahi sai ya ɗanɗana musu ba'd alladhi amilu, wani sashe na abin nan da suka kasance ba kama suna Allah zai ba, ɗanɗana musu na zai yi. Don mi la'allahum yarji'un, me yiwa Su gano akwai matsala su gyara. To wallahi inda matsala take, wallahi ba mu gane ba, ba mu gano abin da Allah ka nuhi ba. Shi Allah yana nufin mu gano fa abubuwan nan da muke yi da ke faruwa akwai hannayenmu mu talakawa fa a ciki. Mu gano domin mu gyara. Shi Allah ke nufi da ɗanɗana muna. Dan walau yu'akhidhu Allahu an-nasa bima kasabu, wallahi ma taraka ala dhahriha min dabba. Wallahi da Allah zai kama mutane da abubuwan da suke aikatawa ya ce sai ya rama, wallahi ma taraka ala dhahriha min dabba. Wallahi da Allah bai ba ko wace irin halitta ba akan ƙasa, da gaba ɗaya ayi muna upside down, da kowa ya mutu. Da Allah, domin rayuwar mu Allah ya turo mu don mu bauta mishi, amma sai muka zo muka fifita sabon Allah akan, wallahi sabon da muke na Allah ya fi bautar da muke yi yawa. To ba mu gane abin da Allah ke nufi ba kwata-kwata. To haka Allah ke nufi, yana nufin mu gano, mu gyara, mu istighfari, mu kira Allah. Fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Allah ke cewa ma lakum la tarjuna lillahi wa qara wa qad khalaqakum atwara. Sai Allah buga misali, alam tara kayfa khalaqa Allahu sab'a samawatin tibaqa wa ja'ala al-qamara fihinna nuran wa ja'ala ash-shamsa siraja wallahu anbatakum min al-ardi nabata. Haba, wallahi mu dawo mu tuba zuwa ga Allah, tuba na gaskiya, tuba na gaskiya, taubatan nasuhan. Mu rinka kiran Allah, mu yi tabbatun surutu, mu yi tabbatun wani shirme daban. Duk lokacin da bakinka ka je na ƙaiƙai game da wata matsala ta 'yan siyasa, in akwai masallaci kusa gare ka, taho masallacin nan zauna, yi aron ka shigo, aƙalla kai tahiyatul masjid in har ba lokacin da nafila ta halatta ba ne, aƙalla kai tahiyatul masjid ka zauna kawai, kai zaune kana istighfari, kana salatin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. In ta kasa kai, in kwance za kai kana jin kwana kwana shi ɗauke kana kiran Allah. Alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanak faqina adhaban nar. Kana kwance kana kiran Allah har kwana shi ɗauke ka, amma wannan bai ishe ka ba. Ƙarfe 12 yau in kana kwance za ka ji wasu na kuwa bakin hanya suna gardama, sun manta da ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Ba za ka furta wata magana face akwai raqib atid tare da kai, yana rubuta abin da kake faɗi na banza na shirme, wanda yake ma anzalallahu bihi min sultan. Ga abin da ya kamata kai ba kai ba, a inda baka zikirin Allah za kamata ka dawo ka zauna ka kira Allah. Saboda haka ya ku yan uwa, lokaci yayi, lokaci yayi ga duk mai imani zuciya tai tsoron Allah ya kama shi akan yanayin da ake ciki. Tsoron Allah ya kama shi, ya ribi alƙur'ani mai girma, ya ribi hadisai na annabi sallallahu alaihi wasallam, saƙonnin da suke isarwa, domin ya gyara gwargwadon abin da sauƙaƙa gare shi. Ya kamata mu kasance masu nasiha duk lokacin da kaga al'umma sun ɗimauta, sun ɗimauta, sun shiga wani ƙurafi daban, ka tunatar da su. Ya ku ‘yan uwa, ba wanda ya kamata mu riƙe ba yanzu. Lokaci ya yi da za mu hita batun waɗannan mutane mu dawo zuwa ga Allah. In da ba mu tare da Allah yanzu mu dawo. Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar da Aisha radiyallahu anha take cewa, duk lokacin da abu ya dame shi, abu ya taso mishi na damuwa, to annabi sallallahu alaihi wasallam zai gaugawa ya tafi zuwa ga sallah. Dama Allah ce wasa'inu bis sabri was sala, ku nemi taimakon Allah ta hanyar yin haƙuri da kuma yin sallah. Ku tashi ku yi sallah, ku tashi da daddare ku kira Allah. Amma ba za ku samu wannan ba Sai kuna kwantawa da wuri, wanda ke kai ƙarfe 11, 12, ƙarfe 1 ya kwanta, ko dai ya kwanta waya ta a riƙe ga hannu nai, yana kalle-kalle, yana sauraron miyagun abubuwa. Kai ko duniya haka binciken mi take ciki, in wannan lokaci ya kamata ka aje duk binciken da kai na rana ka gama shi, da daddare ka dawo ka binciki mi laharar ka take ciki. Kwana ya ɗauke ka kana tare da Allah, ba kwana ya ɗauke kana tare da wayarka, kana tare da duniya a hannunka ba. Saboda haka ya ku ‘yan uwa, ina ƙara tunatar da mu ga baki ɗaya, wallahi lokaci ya yi, kamar da Allah yake cewa yanzu karanta ɗazu, alam ya ani lillazina amanu an tahsha qulubuhum li dhikrillah wa ma nazala min al-haqq wallahi wa la yakunu kal ladzina utul kitaba min qabl fatala alaihimul amadu faqasat qulubuhum wa kathirun minhum fasiqun. Wallahi kada mu zama haka nan. Lokaci yayi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya muna a wani hadisi, man nafasa an mu'minin kurbatan min kurabi dunya nafasa Allahu anhu kurbatan min kurabi yawmil qiyama. Duk wanda ya kure man mai imani wani bakin ciki, wata damuwa daga cikin bakan cikin duniya, daga cikin damuwa ta duniya, shi kuma nafasa Allahu anhu kurbatan min kurabi yawmil qiyama, Allah zai kure mai bakin ciki daga cikin bakan cikin ranar alkiyama. Wallahu fi auni al-abd ma kana al-abdu fi auni akhihi. Allah yana cikin taimakon bawa. Kaji, Allah yana cikin taimakon bawa. Da a ce dukkaninmu muna taimakon junanmu, da dukkaninmu Allah yana cikin taimakonmu. Wala ba za a samu su tsirarun mutane su zo su yi mana sun haka, wallahi Allah ba zai bari ba. Dan mun zama waliyan Allah a wannan lokaci. To amma yanzu ba waliyan Allah muke ba, ba waliyan Allah muke ba. Ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wa la hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun. Ba mu tsoron Allah, ayyukan mu ba ayyukan tsoron Allah muke ba wallahi. Ku yawa mu kan mu adalci. Su waɗancan manya ku hita batun su, wallahi ku ɗaya hita batun su, ku hita batun su. Mu mu dawo mu ɗauki matakin gyarawa mu ɗaiɗaikun talakawa. Ba su ji, sun yi nisa ba su jin kira, sun yi nisa ba su jin kira. Ko mafi yawa wa'anda a kusa da su, wa'anda a kusa da su mafi yawa su ma ba suna kusa da su ba ne don kawo gyara. Mafi yawa wa'anda a kusa da manya ba suna kusa don gyaran tallayen miya su suke kusa da su mafi yawa, illa qalil, sai ‘yan kaɗan wa'anda a kusa da su waɗanda ke gaya musu gaskiya fi sabi. Kuma da ba ai sun ma san gaskiya, wala sun santa. Kusan Allah ya san, kowa ya san, duk wanda a shugaba ya san cewa wallahi sai Allah ya tambaye shi, kuma wallahi ya san cewa ya ɗauko itacen gasa kai ne, wallahi ya ɗauko itace waɗanda zai gasa kai ne da su. Kai wanga nauyi da bisa wanga nauyi, ko ciyaman kake na local government, nauyin mutanen, nauyin da an bisa gare ka na mutanen local government ɗin gaɗai, kai ya gani ya za ka yi da shi ranar alƙiyama? Ya za ka yi da shi? Allah ya tsaye ka ya tambaye ka ɗaya bayan ɗaya akan haƙoƙinsu, rayuwarsu, addininsu, mutuncinsu, hankalinsu. Kai kaɗai ya za ka yi da shi? Wai hankalinka kwance, ba ka jin komai cikin zuciyarka, ba ka jin wani abu, ba ka jin ƙaiƙai cikin zuciyarka. Allah ka yi muna magani, Allah ka yi muna magani, Allah ka yi muna magani. Allah, wa'annan shugabanni namu muna roƙonka, muna roƙonka da sunayenka masu tsarki, Allah don siffofinka maɗaukaka. Allah, Allah ka sa jinƙai da rahama a cikin zukatansu. Allah ka cire musu tsoron kowa, ya zama tsoron kaɗai a cikin zukatansu. Yana daga cikin illa da suka samu jin tsoron wasu, tsoron ka a kashe shi sai ka mutu wallahi, wallahi ko a ƙwace mai mulki, wallahi sai ka mutu, kuma sai ka ban mulkin nan, wallahi sai ka mutu. Kuma waɗannan da kaka jin tsoro za ku haɗu rana alƙiyama, innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Duk za ku mutu ku haɗu da Allah, da kai da su. In Allah tambaye ka ce su wani haka tsoro, mina na haka tsoron su yi ma su kashe ka, to ga ka ka mutu. Mina na haka tsoron su an she mulki, to ina mulkin shi ka yanzu? Allah shi jikan Ainihin gwamnan jihar Maiduguri ko wanda ya sauka ko yana nan har yanzu ya yi tazarci, haka yake, ba dan ya mutu ba, yana nan da rai ne har yanzu. A'a, ashe inda ana kashe wani da ba da kashe shi ba. A'a, sai an kai bai mutu ba. Wa ma kana li nafsin an tamuta sai dai izinin Allah. Wahal da kanka, wallahi sai ka mutu. In ma ka mutu ta hanyar Allah, a kashe ka don Allah, in ma a kashe ka ta wace hanya, ta hanyar da ba ta Allah ba. Allah maɗaukacin sarki ya shige mana gaba. Su Allah maɗaukacin sarki ya sa tausayi a cikin zukatansu. Mu ma Allah ya sa tausayi da ƙoƙarin gyarawa mu kanmu a tsakaninmu a cikin zukatanmu. Abin da na faɗa daidai, Allah ya bani lada da ni da mahusarari ga baki ɗaya, inda kurakurai suke Allah ya gafarta mana, ya shafe cikin zukatanmu, cikin zukatan masu saurare. A wannan aiki da ake yi na da'awa, ina roƙo Allah maɗaukacin sarki ya ƙarfafi gwiwoyinmu a kai nai, wa'anda a jagororinmu a ciki, Allah maɗaukacin sarki ya saka musu da alkhairi, ya ƙara musu ƙarfin gwiwa, kuma ya ƙara ba mu wasu jama'a waɗanda za su jajirce su ci gaba da tunatarwa a cikin al'umma. Mu kuma Allah ya sa mu amfana. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.
Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamar yadda malam ya gabatar da muhadara game da yanayin ƙasanmu da muke fama, Malam Nasir Saleh, Allah ya saka mishi da alkhairi. Abin da ya karantar da mu, Allah maɗaukakin sarki ya ba mu ikon aiki. Ta'aliƙin da zan yi a taƙaice, sanin mu ne wannan ƙasa ƙasa ce da Allah ya ba albarka iri daban-daban. Ƙasa ce da duk duniya babu wata ƙasa da ta haɗa arzikin da Allah ya tara a Najeriya. Ƙasa ce wadda duk abin da ake shukawa a duniya yana fitowa a Najeriya. Ƙasa ce wadda Allah ya ba tattalin arzikin da bai ba ƙasashe da yawa ba a duniya. Ƙasa ce wadda tarihi ya nuna babu wata ƙasa da za ta iya takara da Najeriya inda akwai jagorori na gari. Ƙasa ce wadda Allah ya ba yawan al'ummar da bai ba ƙasashe da yawa ba. Ƙasa ce wadda Allah maɗaukakin sarki ya ba da masu basira da ba a san iyakarsu ba a duniya. Ta kai a duk gasar da za a yi sai ka samu wakilci daga Najeriya. Duk matsalar da ake fama da ita a Najeriya, babban matsalar mu ita ce ta shugabanci, billahi lazi. Kuma ka duba ka ga, ban san ƙasar da za a kama zaluntar talakawanta, a kwashi dukiyoyinta, kuma ƙasar tana nan tana sababin irin Najeriya ba. A Najeriya za a iya samun mutum guda wanda ya kwashe kuɗin da jihohin arewacin Najeriya za su iya amfana da su. A Najeriya za a iya samun gwamnan da zai iya sace dukiyar al'umma kuma ƙarshe ya yi firi. A Najeriya za a iya samun wanda ta bayyana azzalumi ne, amma ƙarshe a wanke shi a Najeriya. A ƙasashen da suka ci gaba, shugaba zai iya barin mulkinsa sanadiyar ɗaya an tuhume shi, an tuhume shi, ba wai an kan mai da ya yi laifi dumu-dumu ba, a'a, ana zarginsa, ana tuhumarsa cewa ya yi abun da ba daidai ba, ya ce dalilin tuhumar ya yi rizani, ya aji aikin bai fara. Amma a Najeriya haka muke. Yanzu mu ɗauku ƙaramin takadiri, da akwai shugabanci na adalci a Najeriya, da matsalolin da muke ciki ko akwai su suna da ƙaramci. Da bakin 2014 ko 13 zuwa yanzu, matsalolin da Najeriya take fama da su, wanne ne muka kawo daga ciki? Ai matsalar Boko Haramu, haka ne ko ba haka ba? Ai lokacin da ba a zuwa masallaci saboda tsoron me? Ka a tadda bom. An tadda bamamai a masallatai, an tadda bamamai a tashoshi. Ai lokacin da limamai idan za su je masallaci sai an sami agaji sun a'aune su, har da Mallam Haruna na ciki. Ƙarya na faɗa? Wannan matsala har yanzu akwai sauranta. Ana cikin wannan aka zo ga matsalar makiyaya.
Ko matsalar makiyaya tsakanin manoma da masu me da masu kiyo. Aka zo matsalar tun tana ƙarama aka yi sponsorin ɗinta ta girma. Ƙarya na faɗa? Ya zama na an ɓata tsakanin alaƙar makiyaya da me da manoma. Don Allah ya za a yi a ce wai ba a shiri tsakanin makiyayi da manomi a zauna lafiya? Aikin su tare yake tafiya, amma aka lalata alaƙar. Aka zo wannan matsala ta haifar da bandit. Yanzu ga nan kidnapping ko ina ake yi, ƙarya na faɗa? Ta'addanci ko ina ya kai. Tsakaninku da Allah, idan akwai shugabanci na adalci, wannan matsala za ta kawo yanzu? Shin wai Najeriya shugabannin ne babu? Ko dukiyar da za a iya ɗaukowa a kare rayukan al'umma ne babu? Me yasa ba mu taɓa jin su gidajensu an samu matsala ba? Me yasa ba mu ji talaucin ya kai gidansu mu ji an ce yau shugaban ƙasa ya waye gari babu motar da zai je wurin aiki ba? In dai da gaske akwai talaucin da ake magana akan shi. Matsala ta bandit ta zo ta haifar muna da matsala ta kidnapping. Idan ka tafi cikin tsoro, kana gidanka hankali tashe, babu inda za ka je, ko ina ka je cikin tsoro kake. Me shugabannin suka yi? Aka zo ta'addanci, a samu gida, a shiga gida, a shiga gari, a ƙona gari, a babbaka gari. Ba abun da aka yi. Babu jagororin da za su zo su ce muna ta'aziyya ga al'ummar da aka halaka. Tun daga kansila har jami'an tsaro, tun daga 'yan siyasa, ciyamomi da 'yan majalisu na jiha da sanatoci da gwamnoni, ba mai iya buɗe baki yawa al'umma ta'aziyya bisa ta'addancin da aka musu. A wannan shugabancin zamu rayu. Ta'addanci ya kai a faɗa gidan mutum a kama shi, a yi zina da iyalinsa, a yanka shi, a yanka iyalinsa. Ta kai za a je ga gari, akwai wani gari da muka je a gehen Kebbi ne, wani wasagu ne in gaske abin ga wani gari da ake kira Tudun Bici. Wallahi garin nan yanzu ya zama tarihi, babu kowa a garin. An tarwatsa garin, an tozarta garin, an watsa garin gaba ɗaya, an kashe na kashewa, an kama na kamawa, an halaka na halakarwa, saura sun gudu sun bar garin. A nan wani ƙauye na Acida da muka je wa'azi, ƙauye ne za ka aza wata duniya yake ba cikin Najeriya yake ba. Ba za ka iya tunanin cewa a jihar Sokoto yake ba. Gari ne da kilomita bai wuce kilomita 10 tsakaninsu da titin da ya haɗa Acida da sauran garuruwa ba, amma babu hanyar da ke iya sadarwa da wannan al'umma. Muka tambaye su wai shin 'yan siyasa na zuwa kamfe, suka ce billahi lazi ba wanda bai zuwa, duk suna zuwa. Amma babu ci gaba a wannan garin. Duk jihar Sokoto babu local government guda da ban zo ba, kuma sanadiyar zuwa mu wa'azi ke kai mu. Wai menene aka wa wannan al'umma a jagorancin da ake yi a halin yanzu? Ina masu wakilcin su na tarayya? Ina masu wakilcin su na jihohi? Ina masu wakilcin su a nan jiha? Menene suka tsina namu wannan al'umma? Matsala har yanzu bata kau ba. Aka zo zalunci ya ƙaru. Muna cikin bala'i sai aka zo ga cashless policy ya zo. Ƙarya na faɗa? Aka wahal da tsakaninku da Allah duk wa'annan walwali, wa ya sha wahala? Wa ya sha wahala? Aka zo talaka sai ka ga mai kuɗi wanda ya fi ƙarfin miliyan kaza, amma ₦20,000 cash tana ba shi wahala. Wa ya sha wahala? Ya kamata mu tsaya mu yi tunani fa. Muka zo kisan kai yayi yawa. Babban matsalar mu mu talakawa, maimakon mu koma ma Allah sai ya zama mun dawo sabon Allah. Zina ta yaɗu cikin al'umma. Liwaɗi ya ƙara samun gindin zama a cikin al'umma. Maɗigo ya zama yanzu shi 'yan mata suke yayi. A cikin wannan al'umma duk ake wannan bala'in. Kuma idan ka bi hanyar ka bincika ka gano, sai ka gano babban matsalar da ta samu wannan al'umma shine babban matsalar shine rashin jagoranci na gari. Yanzu gashi muna cikin yunwa da talaucin bala'i, kowa ya ji a jikinsa. Ƙarya na faɗa? Abin da kake amfani da shi a da yanzu shi za ka yi amfani da abin da bai ko rabin abin da kake samu a da bai amfani yanzu, kuma babu canji. Muka zo ga aure na ta mutuwa saboda yunwa da talauci. Matan aure na faɗawa cikin zina saboda talauci. Me wa'annan shugabannin suka yi? Me suka yi? Wani mataki suka ɗauka domin al'umma su samu nasara?
Yanzu aka zo marayu sun ƙaru cikin al'umma, ga 'yan gudun hijira sun ƙaru cikin al'umma. Wani mataki aka ɗauka domin a taimaki wannan al'umma? Aka zo yanzu ga tsadar kayan abinci da alayyahu da tattasai da gumi da komi ya ƙara tsada. Yanzu malam ke faɗa gari ya kai naira 1,100 zuwa da 200, hatsi ya kai naira 1,400, gumi sai ka sai shi naira 2,200. Albashin ka bai ƙaru ba, shekara ka 35 kana aiki ko shekara 20, albashin kana nan yadda yake. Duk wannan bala'i menene wannan tsarin ya kawo mana? Aka zo yanzu aka ce ga tarbiyya ta lalace, ba mai kula da al'umma, ba mai kula da tarbiyyar al'umma. Yanzu yara suna samu su je makaranta, gwamnati ta biya, an cire tallafin karatun. Yanzu wanda ke iya ɗaukar yara su je shi ɗaukar ya yi registration ɗinsu mutum nawa ne a cikin al'umma? Yanzu ba ma wai yaro ya registration ba, abinda ma zai iya ɗaukar sponsorin ɗin kansa ya je makaranta ya dawo, transaction transport ɗin da zai yi ɗaya ya ishe shi bala'i. Aka zo yanzu tallafin karatu aka cire, aka bar iyaye da bala'i, ba a samo musu hanyar da za su samun kuɗi ba, kuma aka cire tallafin da ake biya musu. Sannan yanzu subsidy, ɗan talaka menene subsidy ga shine na mai, aka zo aka cire. Yanzu da in za ka sai mai na naira 1000 ya ɗan yi ma lalura kai, yanzu sai ka sai na dubu nawa? Na 3,000 ko 4,000, ko ba haka ba? Yanzu kai ke biyan me? Subsidy. Tsakaninmu da Allah yanzu waɗannan matsaloli da masu kama da su a Najeriya, dun Allah sun kau. To me ya kamata mu yi? Babban matsalar mu sa tsammani ga gyara zai zo ga waɗannan, wallahi ba zai zo gare su ba. Na rantse da Allah babu ajandar talaka a gabansu. Duk wanda ya zo cikinsu yana da kyakkyawan niyya sai an ga bayan shi. Ƙarya na faɗa? Don haka ya ku mutanen Najeriya da jihar Sokoto, mu sani wallahi mu koma ma Allah. Awala yarawna annahum yuftanuna fi kulli amin marratan aw marrataini thumma la yatubuna wala hum yadhakkaru. Me ya hana? Gashi jarabta daga wagga kafin wagga ta tafi wagga ta zo, haka ne? Kafin wannan ta zo wannan ta zo. Don haka mu tuna mu koma ma Allah. Wallahi babu mai son mu 100% in ba Allah da ya halicce mu ba. Mu tashi mu tuba mu koma ma Allah, mu zubar da hawaye, mu roƙi Allah maɗaukakin sarki ya kawo mana mafita a wannan jiha, a wannan ƙasa tamu. Don haka muna addu'a ga gwamnan jihar Sokoto, tsakani da Allah ga abun da ya bayyana da kyakkyawan niyya, yana da kyakkyawan tsari da yake so ya tallafa ma jihar Sokoto. Allah ka bashi ikon yi. Ya Allah, waɗanda ke son su sa shi keji kai ya taimaki musulmai, kai ya taimaki jama'a Sokoto, ya Allah in suna da niyyar shirya, Allah ka shirye muna da su. In ba su da niyyar shirya, ya Allah ka ɗauke muna su salon alon. Ya Allah, duk wanda zai kawo ma wannan gwamna matsala domin kai ya taimaki al'umma, ya Allah duk abun da yake takama da shi, ya Allah ka ƙwace shi. Ya Allah, in yana takama da mulki, Allah ka karya shi. In yana takama da dukiya, Allah ka talautar da shi. Ya Allah ka taimaki wannan gwamna, ka bashi ikon ceto al'umma cikin bala'in yunwa da ta'addanci da talauci da muke ciki. Ya Allah ka zaunar da jihar mu lafiya.